Matatar man Dangote a Najeriya ta sake sauke farashin man fetur zuwa Naira 699. Kotu a Abuja ta tasa ƙeyar tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige zuwa gidan gyaran hali. Gwamnatin jihar Bayelsa da ke kudancin Najeriya ta tabbatar da mutuwar mataimakin gwamnan jihar Lawrence Ewhrudjakpo. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Matatar man Dangote ta sake rage farashin man fetur a Najeriya, inda ta sauke farashin daga Naira 828 zuwa Naira 699 kowace lita. Bambancin ragin da ya kai Naira 129 cikin kwanaki 5 da shugaban kamfanin Aliko Dangote ya jaddada aniyarsa ta samar da man fetur cikin rangwame da rahusa. Jaridar Punch ta ƙara tabbatar da sabon farashin ta hannun wani ma'aikacin kamfanin da ya buƙaci a sakaye sunansa. Kuma tuni sabon farashin ya fara aiki tun 11 ga watan Disamba na 2025, ya kuma zama gyaran farashi na 20 da matatar ta yi a cikin wannan shekarar. Rage farashin ya biyo bayan ziyarar Aliko Dangote ga Shugaba Bola Tinubu, inda ya ce matatar na ƙara adadin da take samarwa, kuma dole su ci gaba da gogayya da man da ake shigo da shi, don haka farashin zai ci gaba da sauka. Gwamnan jihar Niger, Mohammed Umar Bago, ya jaddada goyon bayansa ga wa'adin mulki na zango ɗaya ga gwamnoni, yana mai cewa hakan zai ba shugabanni damar yanke hukunci cikin ƙarfin hali ba tare da tsoron tasirin siyasa ba. Bago ya bayyana haka ne a Minna yayin rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi da kwamishinoni, inda ya ce akwai jami'an da bai iya sallamar su saboda zaɓen da ke gabatowa, yana mai jaddada cewa da wa'adin zango ɗaya ne gwamnoni za su yi aiki ba tare da dogaro da siyasa ba. Haka zalika ya buƙaci sabbin jami'an da aka rantsar su marawa shirin gwamnatin na New Niger Agenda baya, tare da kira ga haɗin kai wajen yaƙar rashin tsaro a jihar. Babbar Kotun Abuja ta tura tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige zuwa gidan gyaran hali na Kuje bayan hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa tu'annati ta gurfanar da shi kan zargin zambar sama da Naira biliyan 2 da kuma karɓar rashawa. Ngige, wanda ya taɓa zama gwamnan Anambra da minista na shekara 8 a gwamnatin Buhari, ya fuskanci tuhume-tuhume guda takwas kan yadda ya baiwa kamfanonin abokansa kwangiloli da darajarsu ta kai sama da Naira biliyan 2 a lokacin da yake minista. EFCC ta ce Ngige ya bayar da kwangiloli ga kamfanoni da dama da ke da alaƙa da na kusa da shi, ciki har da miliyoyin da suka fito daga hukumar NSITF, wanda hakan ya ci karo da sashe na 19 na dokar yaƙi da cin hanci ta shekarar 2000. Kotun Ƙolin Najeriya ta kore afuwar da Shugaba Bola Tinubu ya yi wa Maryam Sanda, tare da tabbatar da hukuncin kisa da kotunan ƙasa suka yanke mata kan kashe mijinta Bilyaminu Bello a rikicin gida da ya faru a shekarar 2020. A hukuncin da alƙalin kotun Mo Adumein ya jagoranta, kotun ta bayyana cewa an tabbatar da laifin da ta aikata ba kokwanto, tare da bayyana cewa ɓangaren zartarwa bai da hurumin ba da afuwa ga wanda shari'arsa ke kan matakin ɗaukaka ƙara. Kotun Ƙolin a hukuncin da ta yanke ta tabbatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da na Babbar Kotun Abuja wanda suka yanke wa Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya, duk da rage hukuncin da Shugaba Tinubu ya yi zuwa shekaru 12 a baya. Gwamnatin jihar Bayelsa ta tabbatar da mutuwar mataimakin gwamnan jihar, Sanata Lawrence Ewhrudjakpo, wanda ya mutu bayan da ya faɗi a ofishinsa a ranar Alhamis, inda aka garzaya da shi a asibitin tarayya na FMC da ke Yenagoa. Kafin sanarwar gwamnati, jam'iyyar PDP ce ta fara sanar da lamarin, yayin da kwamishiniyar yaɗa labaran jihar, Ebiowou Koku Obiyai, ta tabbatar, inda ta ce labarin ya girgiza gwamnatin jihar. Gwamna Douye Diri ya ayyana kwanaki 3 na yin alhini tare da umartar a sassauto da tutoci a faɗin jihar. Gwamnatin jihar ta bayyana mamacin a matsayin ƙwararren jami'in gwamnati da ya yi fice a ayyukansa tun daga matsayin kwamishina, sanata zuwa mataimakin gwamna tun 2020. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Matatar man fetur ta Dangote a Najeriya ta sake sauke farashin man fetur zuwa Naira 699.
Kotu a Abuja ta tasa ƙeyar tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige zuwa gidan gyaran hali. Gwamnatin jihar Bayelsa ta tabbatar da mutuwan mataimakin gwamnan jihar Lawrence Ewhrudjakpo. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.